Tanada suna ta neman magafara ga Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce bawa ba zai gushe ba a cikin sallah muddin yana zaune cikin masallaci yana jiran sallah. Yace kuma akwai mala'iku da Allah ya tanada suna ta ya Allah ka gafarta ma wani, ya Allah kai mu wani rahama hassan da ya fito cikin masallaci. Kuma wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya ku bayan Allah, da gaskin lada da Allah ya tanada, alkhairin da kake iya samu idan ka yi sammako zuwa masallaci, ka samu sahu na farko. Samun sahun farko lada ce mai girma, lada ta yi ta musamman ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sun san abin da ke cikin lada na kiran sallah ko da sahu na farko, da sai sun rinka yin ƙuri'a akan samun sahun farko. Wane ya zo ka ce na riga ka, a ce to ayi ƙuri'a dan ka samu sahun farko, in ji wa in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, daga cikin samara lada wato alkhairi da ake samu cikin sammako zuwa masallaci, samun kabbara farko. Samun kabbara ta farko. Kabbara ta farko tana daga cikin manyan manyan ayyukan sallah, ita ce mabuɗin sallah. Annabi ko da zai yi shi ya riga ya matsu dama yana bege yana cikin masallaci. Ya ce kai tun san da yan musulunta, in ji Adiyu dan Hatim, ya ce ba a tabbata da sallah ba, ba a taɓa kiran sallah ba face ina da arwallata. Ya ce tun san da ni musulunta, in ji Adiyu dan Hatim. Sa'id dan Musayyib ya ce ladan bai taɓa kiran sallah ba tun shekara 30 face ni ina cikin masallaci. Ya ce ba a taɓa ladan ya kira sallah ba face ina kallo ne yana kira ina cikin masallaci din. Ya ce sallar jam'i ba taɓa kuce mana ba, in ji Sa'id dan Musayyib. Ya ce shekara 40 ban taɓa rasa sallar jam'i ba guda biyar. Ya ce kai a taƙaice ma ni shekara 40 ban taɓa ganin ƙeyar wani ba a cikin sallah sai dai in ga bango. Bi ma'ana shi an liman shekara 40 yana ba da sallah. Ya ku bayan Allah, cikin sammako zuwa ga salloli guda biyar akwai wato ladaddaki da Allah subhanahu wata'ala ta na dan muna. Akwai ganimomi waɗanda mutum zai samu idan ya ainihin yi sammako zuwa ga salloli guda biyar. Daga cikinsu akwai mala'iku da Allah subhanahu wata'ala ya tanada, ba su da aiki sai neman gafara ga mai jiran sallah. Kana cikin masallaci ko ka yi nafila ko ka yi zaune ko kana jiran liman ya zo, to mala'iku Allah ya tanada suna ta neman magafara ga Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce bawa ba zai gushe ba a cikin sallah muddin yana zaune cikin masallaci yana jiran sallah. Yace kuma akwai mala'iku da Allah ya tanada suna ta ya Allah ka gafarta ma wani, ya Allah kai mu wani rahama hassan da ya fito cikin masallaci. Kuma wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya ku bayan Allah, da gaskin lada da Allah ya tanada, alkhairin da kake iya samu idan ka yi sammako zuwa masallaci, ka samu sahu na farko. Samun sahun farko lada ce mai girma, lada ta yi ta musamman ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sun san abin da ke cikin lada na kiran sallah ko da sahu na farko, da sai sun rinka yin ƙuri'a akan samun sahun farko. Wane ya zo ka ce na riga ka, a ce to ayi ƙuri'a dan ka samu sahun farko.
Daga cikin samara lada wato alkhairi da ake samu cikin sammako zuwa masallaci, samun kabbara farko. Samun kabbara ta farko. Kabbara ta farko tana daga cikin manyan manyan ayyukan sallah, ita ce mabuɗin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu sallah a cikin jam'i wato kwana 40, ya ce Allah zai rubuta mai bara'a guda biyu. Bara'a guda biyu Allah zai rubuta mai. Kai kwana 40 kana samun salloli guda biyar cikin jam'i, Allah zai rubuta ma bara'a guda biyu. Allah da kansa zai rubuta. Bara'a ta farko, ka barranta daga wuta, in ji Allah. Allah zai ce wani dan wani da ya kwana 40 yana samun sallar jam'i bari'un minan nari, in jini mai sa mutane wuta. Allah subhanahu wataala na barranta da shi daga wuta. Bara'a ta biyu, Allah zai rubuta cewa ba shi ba munafici, ba munafikin Allah ba ne. Kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Amma da ni da kai da ku, mutum nawa ne zai kwana 40 jam'i bai kuce mai ba? Sai da ce na Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, mu san da gaskiya abin da ake samu na alkhairi a cikin sammako zuwa masallaci, dacewa da lokaci mai albarka, shi ne lokaci kiran sallah kayan ayi iqama. Tsakanin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk abin da ka roƙa alƙawari na Allah, Allah baya saba alƙawari, zai karɓa maka.
Duk abin da ka roƙa kahin a tada sallah ko an kira sallah, kana cikin masallaci, kahin a yi iqama, ka daga hannu ka ce Allah kaza, Allah kaza, Allah ya ma alƙawari. Alƙawari ne Allah ko bai saba ba. Ba mai samun wannan sai wanda ya zo irin wannan lokacin. Wanda ke hawan heda mai ainihin zuwa sai ya ji ma an ce wala dhali ne sheko da gudu, ba cikin wannan. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin sakamako na alkhairi da ake samu a cikin sammako kusantowa zuwa ga liman. Ya zan kana sahun gaba ga ka kusa ga liman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ainihin halarci sallah, ku yi kusa zuwa ga liman, ku sani cewa mutum ba zai gushe ba yana mai da kai ne baya har sai Allah ya mai da kai, ya mai da shi baya, ko da ko ya sashi aljanna, to yana can cikin yan bayan baya a cikin aljanna da saboda shi mai da kai ne baya. Ko da shi in kana gaba da natsuwa, halartar masallaci cikin natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in kun ji liman ya, wato in kun ji ladan ya kira sallah, ku tahi cikin natsuwa, kada ku yi gaggawa. Na hore ku da natsuwa, abinda kun ga samu ku sallata, abinda ya kuce muku to ku cika. Ana buƙatar ta cikin natsuwa, kada a kashi ko da gudu, ko ana bisa mashin sai ka yi ka ce tsarin mai sallah, ko cikin mota ka ce ai ga wurin sallah an kira sallah, ka ce sai na je waje kaza in samu jami'i. Wannan ya saba ma koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, daga cikin samara wadda ake samu ta samu ko zuwa masallaci, za ka samu lada, za ka samu dama ta karanta Alƙur'ani. Muna da rauni, sai ga mutum an yi sati bai ɗauko Ƙur'ani ya karanta ba. To ka ɗaukan maranka cewa duk sanda aka kira sallah za ka yi maza maza, ka yi ma a kira kana kula da lokaci, dan ka samu wannan dama ce ka samu ta ka buɗe Alƙur'ani. Za ka ga Alƙur'ani masallaci wasu sun yi ƙura, wani Ƙur'ani za ka ga har ya fara wato ainihin takardu ne su fara mimmiɗewa saboda ba a taɓa ma karanta shi ba. Wannan zalunci ne ga Alƙur'ani, zalunci ne gare ka, zalunci kanka. An aje shi dan a karanta ga yanan. Ka saye, wani ya saye ya aje cikin masallaci dan a karanta a samu lada. Wani Qur'ani sai an shekara ba a buɗa shi ba. Saboda misallar ba a zuwa sai aje an tada iqama. To kai amfani da wannan dama, ka zo masallaci daga kiran sallah, aƙalla shahi guda aka karanta, ka samu alkhairi mai yawa. Ka zauna ka rinka ambaton Allah, astaghfirullah, kana ambaton Allah, subhanallah, walhamdulillah, har sanda liman ya zo. To amma abin takaici, a wurin bakin ciki, yau da an shiga masallaci kamar an sa mutum cikin oven na gashin biredi. Ya matsu, ya matsu, in ma ana yi ana duba agogo, wai ina liman ko bai nan, da Allah ba tashi ba sallah. Kamar cikin, amma in majalisi ne na hira ana labari, to shikenan za ga mutum ya baje, wani ma ya gincire, wani ya yi kaza, saboda yanzu nan ake buƙata. Amma masallaci kamar wani waje ne na bala'i, wanda nan auren rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane nan ake buƙata, amma masallaci kamar wani waje ne na bala'i, wanda nan auren rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba su taɓa taruwa ba suka haɗu a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Ina ɗakunan Allah? Masallatai. Suna ambaton Allah, suna mudarasar littafin Allah, face mala'iku sun zagaye su, face rahama Allah ta lulluɓe su, face Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin kama ambatonsu a cikin bayi na gari da a wajensa. Kun wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, amma mutum nawa ke zama cikin masallaci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu mutane guda bakwai wanda gobe kiyama duk bala'in da za a yi na zahi, wanda za a yi kusa kusa da rana, wani kwanya ta tafashe, wani zai lume kamar cikin gulbi saboda zuwa, amma wannan rana Allah ya tanadi to inuwa ga wasu mutum bakwai. Daga cikin bakwai nan da wani mutum wanda qalbuhu mu'allaqun bil masajid, zuciya ta tara ta yi ga masallaci, wanda da an gane ga unguwa sai a ce lokacin sallah dan ga wani can mun gani, wallahi wanda haka yayi sa'a, wanda haka yayi arziki. To ya ku bayin Allah, mu girmama wuraren ibadar mu. Rayuwar nan ita takaitatta ce, ba da tabbas, ba ka da tabbas cewa yau ne ko gobe, ba wanda aka gaya ma cewa ga ran da zai tafiya. Kwatsam sai a zo, abin da kai shi ne za ka iskan ma. In ka yi alkhairi, wallahi shi za ka iskan ma. In ka yi sharri, shi za ka iskan ma. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu isko alkhairi. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa wato jiran sallah, kana jiran liman, alama ce ta mi? Alama ce ta cewa zuciyarka ta ƙwarai ce. In kana so kai kanka screening, to ribiya rayuwarka ta game da sallah. Ita a gaba, da ka samu matsala ga sallah, an samu matsala. Ya Allah, ka kare mu. Allah, muna roƙonka a wannan fitintunu da muke fama da su, Allah, muna roƙonka ka janye mana kowace irin fitina.
Allah, ba mu gushe ba muna tawassuli da ayyukan mana alkhairi wanda haka baya. Allah, muna tawassuli da su. Allah, ka ɗauke mana kowace irin musiba. Allah, ka ɗauke mana kowace irin musiba. Allah, wannan jaraba da ka mana, Allah ka ba mu ikon cin ta. Allah, ka samu gyara halayenmu. Allah, ka mai da zukatanmu zuwa ga masallatai. Allah, ka ɗebe muna son zama majalisai muna ta hirar banza. Allah, ka rataye zukatanmu zuwa ga masallatai. Allah, shugabanninmu, Allah ka yi musu muwafaqa. Allah, ka ala su akan daidai. Allah, ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah, muna roƙonka ba mu mai kyau a nan gidan duniya ka.